Alright, I think lokaci ya riga da yayi. Alright, barka da wannan lokaci. Maraba da zuwa wannan ajin namu. Idan kana ji na, kana sauraro na, ka rubuta wani alama da zan gane cewa kana ji na, kana sauraro na. Okay? So idan akwai mai ji na ko akwai wanda yake sauraro na, ka rubuta alamar cewa kana ji na, kana sauraro na, domin na gane cewa yes, kana ji na, kana sauraro na, kuna ji na, domin mu fara wannan ajin namu a daidai wannan lokacin. Okay, I can see. Okay, I see. Yes, Abubakar, Ahmad, Maryam, na'am, na'am, na'am. Khadija, Khadija. Anthony, yes. So alhamdulillah ana ji na kuma ana sauraro na, kuma za mu fara wannan ajin namu a daidai wannan lokacin. Okay, so barka da zuwa wannan ajin namu. Kamar yadda kowa yake gani, ni ne wanda zan gabatar da wannan ajin, kamar yadda na muku bayani a cikin WhatsApp group namu cewa wannan halal online business ne wanda ni ne zan koya muku, wanda kuma akwai abubuwa da dama wanda ni ina yi, ina koyarwa na online ga baki ɗaya, tun daga irin su AI automation, stock market, duka abubuwa shekara da shekaru muna yi. So a daidai wannan lokacin muna ganin cewa mu da muke Hausawa ya kamata a ce mu da muka iya wannan abubuwan mu dinga koyawa 'yan uwanmu Hausawa, ba don komai ba sai don kuma ya zamanto cewa ba a bar ku a baya ba. Barka da zuwa wannan ajin namu na zamani domin sarrafa wayar hannunka, inda zaka dinga samun kuɗi aƙalla ₦100,000 zuwa 200,000 duk sati ta hanyar amfani da ita. Sannan ko da baka taɓa yin komai online ba, ko da baka taɓa samun ko sisi a online ba, a wannan ajin namu za a nuna ma yanda zaka dinga bi kana samun kuɗi da wayar hannunka. Na san da cewa wanda bai taɓa samun kuɗi da wayar hannunsa ba zai ɗauka samun 100,000 duk sati abu ne mai wahala. Amma to be honest, saboda baka san yanda abubuwan suke ba ne, shi yasa kake ganin cewa dukkanin wayannan abubuwan kaman ba daidai ba ne ko ya ne. Amma a yau ina so ya zamanto cewa dukkan wanda ya samu damar halartar wannan ajin namu zai samu fahimtar inda aka dosa, musamman a wannan shekarar tamu da muke ciki ta 2026, wanda muna tsindin cikin digital era baki ɗaya. Okay, so a wannan kamfaninmu ne na Maestro Tech Academy, kuma insha Allah kamar yadda kuke gani, wannan shine official hoto na wanda ni Suleiman Ibrahim zan gabatar muku da wannan ajin a daidai wannan lokacin. Kuma wannan shine official hoto na, God so kind, the same cap we are wearing da wancan hoton. Let's proceed. And wannan halal online business ne wanda tun farkon 2026 muke ta koya mutane, kuma al'umma da dama, ɗalibanmu da dama suna cin gajiyarsa da komai da komai. Kuma zan nuna muku yadda suke samun kuɗi, sannan ta yaya suka fara, ta yaya su ma suka fara samun kuɗi. Da yawan su sun zo ne kamar yadda kai da kika zo kana kallo na a wannan lokacin, sai dai bambancin su shine su sun tsaya tun daga farkon wannan ajin namu har zuwa ƙarshe, sun saurare ne, sun saurari bayanan da na koya musu da kuma abubuwan da nake musu. So idan kana son zama ɗaya daga cikin ɗaliban da za a bawa damar fara wannan kasuwancin, dole sai ka saurari wannan ajin da muka fara gabatarwa a daidai wannan lokacin. Wannan shine official hoto na, alhamdulillah, kuma mun jima cikin godiyar Ubangiji, sai dai mu ƙara gode masa bisa ni'imomin da ya mana da sauransu baki ɗaya. Ban so kai ko ke kai tunanin cewa Suleiman Ibrahim ya ɗauko ka ya kawo ka YouTube domin ya ɓata ma lokacinka da datarka. A'a. Wannan abu ne wanda a cikin wannan shekarar tamu so far da 2026 na yi making over 18.5 million naira. Da menene? Ta hanyar amfani da wayar hannuna baki ɗaya. Wannan shine. Amma abin da na sani shine wannan abu ne wanda ni na jima shekara da shekaru ina yi. So kaga dole zai zamanto cewa akwai bambanci tsakanin ni da kai da kai da kake ƙoƙarin farawa. Amma so far a cikin wannan shekarar I made 18.5 million naira. Kuma me yasa? Saboda na tsaya na koya wani ilimi wanda ba a makaranta aka koya min ba, ba a gidanmu aka koya min ba, sannan ba a garinmu ko a unguwarmu aka koya min ba. Ilimi kenan. Wannan shine. Kuma na fara kasuwancin online ne tun lokacin da ina jami'a, tun kafin ma a ce wai na haɗa digiri ko wani abu. Wannan ina level 2 ne lokacin ina Aliko Dangote University a Wudil. Wannan kuma bayan na gama ne. Kuma I think from here you guys can be able to see the level of transformation da aka samu, kuma alhamdulillah. Kafin mu nisa, duk abin da zan yi ne ina da rules and regulation, domin duk abin da za ka yi a rayuwa ba fa za ka iya wa kowa ba, sannan kuma ba za ka iya taimakon kowa ba, amma ni zan taimaki wanda yake so ya taimaki kansa ne. Don haka wannan gargaɗi na ne, wannan warning ne da kuma jan hankali. Saboda menene? Saboda akwai ɓata gari a online. Gargaɗi na na farko shine wannan class ɗin menene? Na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar koyon wani online skills wanda kai baka taɓa yi ba. Na farko kenan. Wannan class ɗin ba na rago ba ne, wanda a duk duniya shi so yake zamanto cewa ya zo online ya bada 5,000 an bashi 500,000, ya bada 10,000 an bashi miliyan 1 ko wani abu. Idan kana cikin wayannan masu neman irin wayannan platform ɗin, this is not a platform.
Za ka iya waje. Wannan kenan, ba ma neman irin wayannan mutanen. Sannan kuma wannan ajin namu na wanda zai tsaya ya fahimci ina aka dosa, sannan me ya kamata a ce yayi. Sannan kuma wannan ajin namu ba na masu referral ba ne. Za a ga mutum da girman shi da wayansa, ka dinga tura iya link, ka ji an ce Tinubu, Dangote, Davido, Chevido, menene, BUA. Kana this, akwai wani abu da nake da shi, mindset. Idan kana tura min link irin wannan, no matter how yanda na san ka, irin ma level of mutuncin ko irin kallon da nake ma is zai ragu, saboda na san da cewa idan muka tsiye ka, wannan link din baka san daga ina ya zo ba. Then why should you be sharing abin da you don't have proper knowledge da kuma from where source din gaba daya? Ni ina da faɗa, ina faɗan wannan: kaso 60 na mutanen da ake yaudara akwai yan arewa ne. Sannan kuma kaso 60 din mutanen mu na arewa su suke ja ake yaudarar mutane. Kawai wani ya zo ya gaya ma abu, kai baka taba samu ba, ka taro yan uwanku, hu ga update gashi, ka zo ka sa mutane, kuma an zo an samu matsala. It's not recently muna ana a cikin ko a TikTok ina posting, zaka ji ana ce mu, "Wallahi da na san channel ɗin nan naka da na yi following." Haka NRC, haka ismi, haka. Daina wa'innan abubuwan, duk shiririta ne. Sannan abu na gaba na ƙarshe shine, idan ka san da cewa ba ka tsaya tsawon minti 20 ko 30 ba, zai kai 30 insha Allah, saboda ni ma ina so a yi shi a daidai lokaci saboda dare, don a tun yanzu kusan 8:40 da wani abu ne ko na. So wannan shine. So wannan ajin na masu burin menene? Na waɗanda suke neman hanyar dogaro da kansu ne, na ma'aikatan gwamnati ne, ɗalibai ne, mata, iyaye, NYSC corpers, yanka, duk wanda ke da burin canza rayuwarsa ta hanyar online business, ta hanyar koyon wani skills wanda zaka dinga samun kuɗi da shi, wannan ajin naka ne. Saboda me yasa na faɗa haka? Saboda wannan ajin namu ba zai hana ka aikin ka ba, karatunka, kula da iyalanki, sana'a ka, ko kuma dukkan wasu harkokin rayuwarka. Abin da kake bukata shine a koya ma. Ina ka koya ma, kai kuma zaka dinga yin sa domin samun kuɗi abinka. Sannan daga wannan class namu ba za mu ƙara yin wani class da za a ce kullum 8:30. Oh, ai anan za a gama komai, a nan za a gama komai da komai. So idan aka gama komai a nan wajen, kawai ragowar zaka je ka dinga yin business ɗinka ne a lokacin da kake so, a lokacin da ka ga dama. Alƙawari na anan shine, na farko, zan yi bayani dalla dalla, zan yi bayani filla filla, ta yadda mutum ko dan firamare ne kai zaka fahimci hanyar da ya kamata ka dinga samun ₦100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka. Alƙawari na biyu shine, duk wanda ya tsaya a nan, zan ɗau mutum 10 kamar yadda na faɗa, zan ba su kyauta, wanda wannan kyautar ta fi ƙarfin ₦100,000, amma sai wanda ya tsaya ya saurara. Zuwa yanzu zaka yi tambaye, shin wane ne Suleiman Ibrahim? Sunana Suleiman Ibrahim, wanda kowa ya fi sani da Digital Big Khalil. Ni digital marketer ne na tsawon shekara 5 baki daya. Sannan na yi karatu a Jami'ar Kimiyya da Fasaha garin Wudil, shugaban ɗalibai, abubuwa da dama wanda muka yi. Kuma na jima ina koyar da kasuwancin online, sai dai da Turanci nake yinsa. Amma a wannan shekarar na 2026 na yi focusing gurin koyar da shi da harshen Hausa, domin kaso 60 na mutanen da ake yaudara online 'yan arewa ne. Saboda me yasa ake yaudarar mutanen mu na arewa? Saboda an zo musu da wani mindset cewa dukkan abin da ake a online ai kawai kuɗi zaka sa ka samu kuɗi. A'a, abin da ake a online shine ilimi ake fara samu. Sai ka samu ilimin abu sannan zaka iya samun kuɗi da shi. Sannan na jima ina creating enterprises na student domin tabbatar da cewa mutane sun koya skills, mutane sun koya skills, because shi ne the only way out. Domin duk lokacin da ya zama cewa za ka iya solving problem na wani mutum, to wannan mutumin, he is willing to give you everything. Yanzu imagine a ce kai ne baka da lafiya, in ka tafi chemist aka gaya ma sunan magani, ba za ka tsaya neman wai kawai a baka. Saboda mene? So da buƙatar ka lahiya. Shi kuma wanda ka bashi kuɗi ma ya baka magani. Yanzu in za ka yi tafiya, in za ka hau lasin, baka da abin hawa, okay, in za ka yi tafiya ba za ka yi, dole sai ka ɗauko kuɗi. Me shi wanda ka ɗau kuɗi ka ba mawa, shi ya nema ma kuɗin? A'a, amma menene zai ba za ka hau motarsa. So kowa na da nashi problem ɗin da yake solving domin karɓar kuɗi. Domin idan kana cikin waɗanda su chasing kuɗi suke a rayuwarsu, za ka jima kana menene, kana shan wahalar neman kuɗi. That's the reality. Wannan kenan. So ina so kai koki a daidai wannan lokacin kai assuming, domin za mu playing wani tricks ne. Imagine a ce a daidai wannan lokacin ka yi receiving ₦500,000 ta hanyar amfani da wayar hannunka, kuma saboda ka yi attending wannan ajin namu. Shin kowa ya rubuta mu a comment section, shin me za ka yi da wannan kuɗin? Imagine a ce a daidai wannan lokacin, saboda ka halarci shi wannan ajin namu, ka samu ₦500,000, me za ka yi da shi? Ina kallo, ina ji, bara mu ga yadda za a yi wannan abu. Zan canza waya, zan ƙara jali, zan sai land, yake fili a Kano, ok, zan sai fili, sai zan yi aure, ya. Sai menene? Zan taimaki iyayena, zan biya kuɗin makaranta, zan yi me?
Zan bunƙasa ka, zan sai keken ɗinki, zan so abin da nake so kowa ya gane a nan cewa buƙatunka na kuɗi daban, buƙatunta na kuɗi daban. Amma da kai da ita, da kai da su, kowa na da buƙatar kuɗi. So amma idan an samu kuɗin, kowa na da buƙatar da shi a karan kansa zuciyarsa take so, wannan buƙatar shine abin da yake buƙata. So ya zamanto cewa idan kana da buƙatar kuɗi, abin da zaka fara tsayawa kai tunani a kai shine, shin wannan buƙatar tawa, wanne hanya zan bi in samu kuɗin nan domin na biya kaina buƙata? Domin idan kullum ya zamanto cewa ai buƙatu ba su taɓa ƙarewa ba, amma dole kana buƙatar ya zamanto cewa akwai wani aiki wanda kake yi domin biyan wannan buƙatun. So wannan shine yadda ake tafiyar da abu. Ok, so dole mutum yana buƙatar ya zamanto cewa ya koyi wani abu, ya koyi wata hanyar da zai dinga bi yana samun kuɗi in a halal way. Ina faɗa, akwai abubuwa da dama da ake a online, amma a matsayinka na musulmi, dukkan abin da zaka kana buƙatar halal ne. Wannan shine. So abu na gaba da zamu magana a nan shine, abin da na faɗa muku shine shekara da shekaru shine ake biya na irin samun kuɗin da nake so in koya muku. Don because yanzu ba zan ce zan koya muku yadda nake samun kuɗi ne ba. Sai zan koya muku step step, a hankali a hankali, kuma ku girma. Domin wannan kuɗin da ake biya na 100,000, 50,000, 200,000 duk sati, wannan tun shekara da shekaru ne. Wannan 2023 ne 100,000, wannan 2022 ne, wannan 2024 ne, wannan 2024 ne, duka tsohon menene, tun shekarar baya ake biya na irin wannan kuɗin. So amma kuma har yanzu kai kullum kana nan kana hawa online, kana ɓata lokacinka da data ka, amma baka samun irin wannan kuɗin. Kuma simply idan ka tsaya kana irin wannan abun, roughly zaka ce a wata zaka iya samun 500,000 a lalace kenan. That's as a beginner, idan kana yi kenan. To talk less of mu kuma da muka jima shekara da shekaru muna yi. What did you expect? So na jima mana gwagwarmaya a rayuwa. Nan ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, His Excellency Senator Uba Sani, nan kuma His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli. Nan kuma mun celebrating international student ne domin tabbatar da cewa ɗalibai su ma ba a barsu a baya ba. Sannan har mun yi service, na gama, alhamdulillah. Kuma ko da na je Lagos an bani Award of Excellence saboda lokacin an yi translating Nigerian Constitution into Hausa, Yoruba and Igbo. So mun jima muna yin gwagwarmaya domin tabbatar da cewa duk lokacin da muka tsinci kanmu a wani abu ko a wani abu wanda bamu sani ba, sannan muka iya muka amfana, dole sai mun sanar da al'ummarmu, dole sai mun nuna wa mutane domin su ma kada a basu a baya. A daidai wannan lokacin ina so ka san dalilan da yasa ni Suleiman Ibrahim nake wannan ajin. Me yasa nake wannan ajin? Saboda mutanen mu yan arewa, saboda mutanen mu yan arewa su fara samun kuɗi da wayar hannunsu, saboda mutanen mu yan arewa su guje wa yan zamba cikin aminci. Still ina ƙara maimaitawa, kaso 60 na mutanen da ake yaudara online a Najeriya yan arewa ne. Kuma saboda mindset ɗin mutanen mu, an gaya musu cewa kawai yanzu wani ya tura ma bidiyo, tura 5,000 za ka samu 500,000. Kana turawa zai ce maka ƙara tura wani kuɗi, kana ƙara turawa zai ƙara. Kaga irin abin da son banzan ku ke zuwa ku je ku jago. Akwai wanda zaka cewa ma kuɗin ma na aro ne, zai je aro ya tura, wai kawai saboda online ne. You just see someone online, baka taɓa ganin fuskar shi ba, kawai just it doesn't. Ku dinga kiyayewa ba, saboda ya za sai ka tura mutum wani abun menene, football.com ne ko menene, kai da ganin website ɗin ma ka san wannan ne. Ni akwai abin da nake faɗa kuma zan faɗa muku yanzu kafin mu nisa. Kamar yadda a shekarun baya irin muke jin a tarihi cewa kakanninmu da ƙyar suka yadda suka yi boko, ko kuma da ƙyar suka yadda aka convincing nasu suka sa iyayenmu boko. Amma mu kuma iyayenmu sai suka mai da shi kamar wata irin wajibi ne, tilas ne, dole ka je makaranta. Kuma haka kowa ya ɗauka. Kuma ko kai yanzu kana da 'ya'ya, wajibi ne, tilas su je makaranta. Saboda me yasa? Saboda education is not a scam. Wannan shine domin ku ni kaina da a ce ban da ilimi yanzu baran iya zuwa na ma bayani, na rubuta har na tsaya ina ma bayani, ina duma ma wasu abubuwa ba. To amma kun san yanzu ina muke dosa? Muna dosan inda nan gaba mu kuma da mu da ku, musamman ku da kuka iya tsaya ku koyi wani abu na online, za ku dinga ɗaukan 'ya'yanku kuna kai su makarantar koyon Skills Academy. Saboda me yasa? Saboda a makaranta ba a koyar da yadda ake samun kuɗi. Saboda a makaranta ba a koyar da sana'a yanzu. A makaranta ba a koyar da skills. So kuma yanzu amfani da waya ko kwamfuta ko wani abu ya zama wajibi, ya zama tilas. Yaro da ya kai shekara 3, 4, 5 za ka ga ya fara taɓa waya. Ko da ba tashi ba, an ce tashi ba ce. Amma da ya kai 10, in baka ma bashi wayan ba zai ƙoƙarin ya siya ko ƙarama ce. In ka ga yaro yana ɗan shekara 5, 6 bai ɗan danna waya, ko ta mamansa ce, to sai dai in babu a gidan ba a fata. Amma dole sai ya taɓa.
Amma kun san yanzu mai kamfanin mu yake? Ana koyar da abubuwa na coding, na abubuwa na 'ya'yan na yara, wanda a maimakon a ce idan ya ka ajiye wayanka, kai da kake hawa TikTok ko da yaushe ko Facebook, yaro ya fara shiga yana ganin masu rawa, sai ya dinga ganin wasu abubuwa ko na cartoon ko kuma abubuwan coding ko kuma irin wani skills wanda zai sa kwakwalwar shi ya buɗe. So this is to show you cewa wannan fa digital era din is compulsory. Sannan kai ya kamata a ce a daidai wannan lokacin, tun kafin 'ya'yanka ko wani abu naka ya girma, kai ma ka samu ilimi akan shi. Domin idan bai samu ilimi akan shi ba, kamar yadda wasu daga cikin ku suka dinga karban kuɗi wurin kakanninsu, kuɗin kaza, kuɗin school fees, kuɗin menene, kuɗin PTA, kuɗin menene, haka 'ya'yanka za su dinga cewa. Wani sai zai ce ma, "Baba, an ce a kawo kuɗin digital skills." Ka da ilimi akan shi kuma you will give buys it. So amma dai idan kana da ilimi akai, in lokaci za ka san cewa wannan abubuwa ya kamata a ce kai positioning 'ya'yanka a ciki. This is the advantage of wannan era din da ake ciki. A shekarun ba mu dai ci gaba kawai, wannan labaran ba su taɓa karewa ba. So me yasa yanzu muke yin wannan abubuwan classes din? Saboda mutanen mu matasa babu aikin yi, sannan babu sana'a, sannan ba su da jali, sannan ba su da hanyar samun aiki. Amma when you have a skills, kana da wayar hannu, duya duk me za ga cewa mutum yana samu da ya lallaba kowace iri ce waya da yana da ita. So kuma na ƙarshe shine halal online business. Akwai abubuwa da dama wanda ake a online ana samun kuɗi, amma wasu haram ne. So duk abin da za ka yi a duniya, you have to know that you will be accountable for it at the end. To dole mu da muka san cewa ga halal online business mu zo mu koya muku. Shin kana son fara samun kuɗi da wayar hannunka? Na tabbata zuwa yanzu shi sa har yanzu kake sauraro, don da ba don haka ba da tuni ma ka riga da ka fita daga wannan ajin namu. So a daidai wannan lokacin, abin da ran koya ma abu ne wanda ba a buƙatan ka shago, product delivery, referral, duk babu shi. Komai mu za mu koya ma, kai kuma kawai za ka yi amfani da abin da muka koya ma ne domin ka dinga samun kuɗi abinka. A daidai wannan lokacin zan gabatar muku da wannan kasuwanci namu na halal online business. Amma maybe ka taɓa ji, kin taɓa ji, ko ka taɓa yi, ko ka taɓa ji ko baka taɓa yi ba, ko ka taɓa yi ko ma menene, ina so ka sani cewa wannan special class ne wanda ya fi ƙarfin abin da ka sani daga baya, domin abubuwa da dama mutane ba su sani ba. Amma a daidai wannan lokacin zan gabatar da shi domin ka fahimta, ka gane inda aka dosa. Wannan kasuwanci sunansa affiliate marketing. Shekara da shekaru an jima ana condemning affiliate marketers, amma ka san da cewa har yau har gobe kullum ana samun kuɗi a wannan kasuwancin? Saboda affiliate marketing ya wuce tunaninka, ya wuce lissafin ka je kai ta abubuwa. A'a, abu ne wanda ake yin sa na kasuwanci. Kasuwanci ne wanda za a ɗau kayayyaki da zaka saida, a ɗauka a baka, kuma dukkan kayan da ka saida guda ɗaya za a dinga biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida, wato 50% commission akan dukkan abin da ka saida guda ɗaya. Idan ka saida abin ₦200,000, za a biya ka la'adan ₦100,000. Idan ka saida abin 100,000, za a biya ka la'adan 50,000. Idan ka saida abin 20,000, za a biya ka la'adan ₦10,000. Wannan kasuwanci na affiliate marketing ba a iya online ake yin sa ba. Kasuwanci ne wanda tun iyaye da kakanni ake yin sa, amma yanzu an yi monetizing nashi saboda ci gaba ya zo na digital era. Sannan 'yan kasuwa ma suna yin kasuwanci. Yanzu akwai affiliate marketers na sai da filaye, akwai na sai da gidaje, akwai na sai da abayoyi, akwai na sai da shaddoji, akwai na sayar da kowanne kasuwanci an sa su a ciki. Za ga cewa abokinka zai baka abu kai posting, in an posting customer ya siya, za a baka wani abu a ciki. Amma kun san meye best affiliate marketing da zaka fara a rayuwarka? Shine affiliate marketing na online. Saboda shi mai ban amfaninsa, dukkan abin da ka saida guda ɗaya, 50-50 za ku yi. Ka gaya min ɗan kasuwan da za ka saida abin shi ku 50-50? Babu. So shi wannan affiliate marketing din yanzu ana yin shi a online ne. Sannan the most important thing shine customer shi ma gaba ɗaya a online ake samun shi. Kana mamaki ne? Shin me yasa baka yi mamaki ba cewa yanda ya zamanto cewa dukkan wani ɗan kasuwa yanzu yana tallata kayansa a online? I think recently muke ganin cewa Shehu Dan Ƙwarai yana tallata kayansa da kansa, wanda kowa ya sani has customer Nigeria da outside Nigeria, but amma yana tallata kayansa da kansa. Me yasa? Saboda ya nuna muku cewa yes, shi kan shi da yake da kuɗin, da yake da customer, da yake da manyan shagogi da plaza, cewa an zo digital era, kuma shi ma dole ya adopting domin kasuwancinsa ya ci gaba. So haka idan zamani ya zo da wani abin ci gaba, ko dai ka yi adopting ka samu sauƙi, ko kuma ka ƙi adopting ka koma baya, sannan mutane su zo su wuce ka a baka baya. No, life is not a competition. Amma idan ci gaba ya zo na zamani, babu yanda za ka yi da shi. Shekarun baya kafin ku wayo ko kafin mu wayo, layi ya fi waya tsada. Amma yanzu fa me wani layi? So dole irin wannan ci gaban haka yake a rayuwa. Idan ya zo, ko dai ka karɓa hannu bibbiyu, ka tsaya ka amfani da shi, ko kuma ya tafi da kai. Musamman yanzu wannan zamanin da ake ciki da waya da mutanenmu da yawa, musamman 'yan arewa, dole, sorry, kusan muna da matsaloli da yawa.
Wayan hannu ta sa wasu mu gaba ɗaya ba su da kunya. Sannan kuma ko social media ne, marasa kunya sun yi dominating nasa. Don why not mutane masu ilimi ba za su yi dominating nashi ba? Domin wannan shine abubuwan da other countries suke yi, suke samun creativity da ci gaba. So wannan kasuwancin namu, za mu dinga ɗaukan kaya mu ɗauka mu baka, kuma dukkan kayan da ka saida mana za mu dinga biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida. Mu Halal Online Business mu ne nan vendor, kai kuma kai ne wannan affiliate, sai buyer shi kare ake nema. So buyer ɗin mu mun san da cewa ai kai baka taɓa yin online business ba, kuma baka san yadda ake sales and marketing ba. So mu za mu koya ma hanyoyin da zaka dinga bi kana saida wa'innan kayayyakin baki ɗaya. Wannan shine. So na tabbata a zuwa wannan lokacin da ka ce, to na yarda da kai Suleiman Ibrahim, na yarda da wannan kasuwancin, na yarda in na saida zaka biya ni rabin kuɗin abin da na saida. Shin Suleiman, me zan saida? Abin da zaka saida a daidai wannan lokacin sunansa digital product. Kayayyaki ne wanda suke zuwa a matsayin online courses, software, ebooks da mentorship. Kayayyaki ne wanda suke koya ma sana'a, aiki, kirkira, is dependent akan menene, akan kayan da kake so. Domin kayayyaki ne wanda za a ɗauke su da dama a ɗauka a baka. Amma ina so ka gane, shin wane ne wa'innan digital product? Yaya aka creating nasu ma har ake saida su? Shin ko ka tuna da cewa a shekarun baya akan iya ɗaukan ko kai ko yayyanku ko magabatanku ko iyayenku a kai su gurin koyon sana'ar dogaro da kai, wato Skills Acquisition Center, inda za a koya mutum web design ko Amazon ko turaren wuta, wasu ɗinki, wasu fish farming, wasu gyaran dish, wasu kaza, wasu kaza? Amma ka tuna, kowa ya tuna. To amma yanzu ka taɓa tambayan kanka, shin me yasa yanzu wa'innan center ɗin yawanci ba sa functioning properly? Ko akwai, za ga cewa yawanci sai dai na gwamnati, na gwamnatin ma ba a fiye damuwa da su ba. Saboda me? Saboda wa'innan skills ɗin yanzu, wa'innan sana'o'in an yi converting nasu into digital products. So wa'innan masu center ɗin su suka yi organizing wannan digital product wanda yake ba su dama ya zamanto cewa da idan ya zamanto cewa akwai center ta koyar da sana'ar dogaro da kai, let's say akwai wannan center a Dala, Kano Dala. So sai dai ya zamanto cewa only wa'inda suke cikin birnin Kano za su iya zuwa wannan center su koya, ko wa'inda suke cikin Dala, kai 'yan Dala ma kaɗai sun ishe ta. Amma yanzu sai wannan center ta Dala ta yi creating wani digital product akan ko fish farming, ko kan graphic design, ko kan turaren wuta, ko kan gaza. To da ta yi designing wannan, za ta iya saida ma kowa, wanda ke Kano, wanda ke Dala, wanda ke Niger, wanda baya Afirka ma, daga duk inda kake za a saida ma, sannan za ka koya, sannan za ka iya. An yi organizing nashi content by content, level, module by module, sannan ga support group, ga komai. Na farko, wannan yana ba da dama ya zamanto cewa koyar da irin wannan sana'a daga duk inda mutum yake zai iya koya ma wata sana'a tashi, ka iya kai ma ka dinga yi kana amfana. Na farko kenan. Na biyu, su kansu masu koyarwa suna samun sauƙin time consuming. Na biyu kenan. Na uku kuma, su kansu yana ba su dama su saida ma duk wanda suke so saida. Ɗan Najeriya ne, ba ɗan Najeriya ba ne, duk zai iya siya. Sannan na huɗu, it is more profitable for su masu wayannan center ɗin. Sannan na biyar, kai kuma yana baka comfort. Me ake nufi da comfort? Zaka koyi wannan sana'ar ne a lokacin da kake so. Let's say kai ɗan kasuwa ne, baka samun lokaci sai dare, sai ka dare zaka zo kalla. Let's say ɗalibi ne kai, sai ka gama karatunka. Let's say kina da iyali, sai kin gama. Haka aka yi wannan abubuwa. So wayannan kayayyakin za mu ɗauke su mu baka su, sai ka zaɓa a ciki wanne kake so ka dinga saidawa. Dukkan wanda ka zaɓa za ka dinga saida su. So da maybe ni namiji ne, ni da kai za ka ga abin da za mu saida, ita ba shi ya ta saida ba. So za a ɗauka gaba ɗaya, sai a ɗauka a baki, a baka, kowa sai ya zaɓi wanda yake so ya saida. Duk abin da ka saida guda ɗaya za a biya ka rabin kuɗin sa. Shi yasa muke samun kuɗi aƙalla ₦100,000 ko 200,000. Iya ƙoƙarinka, iya mai da hankalinka, iya irin kuɗin da za ka samu. Now let's assume ka zo ka fara wannan kasuwancin, sai ka saida kayan ₦30,000, okay, zuwa ga mutum, let's say irin kamar mutum takwas a sati, mutum takwas a sati. So duk abu ɗaya na 30,000 ɗin nan an biya ka ₦15,000. So 15,000 so takwas nawa kenan? That's 120,000. So in kuma a ce kai irin mai ƙoƙari ne, za ka iya mai hankali ka saida so 10 ko so 12. It's very possible. To amma ta yaya za ka saida? Mu za mu koya ma. So kuma abin burgewa ga wannan kasuwancin shine ba ka zuwa ka zo ka fara wannan kasuwancin sai a ce ai yanzu ni sai an ce sai na buɗe wallet ko sai na je banki. A ina? Bankin da kake amfani da shi, ko Opay ne ko Moniepoint ko ta nan za a dinga biyan ka. Sannan bara a zo a ce ai kuɗinka ba zai fita ba sai ya kai ɗari kaza, sai ya kai dubu for where la'adanka ko ₦500 ne za a tura ma zuwa asusun bankinka.
Wannan shine tsarin wannan kasuwancin namu. Ta yaya ake samun wayannan kayayyakin? Akwai Sales Rocket, akwai Selar, akwai Balfas, akwai me, duk gasu nan gabaki daya. Amma mu mun fi mai da hankali akan Selar. Me yasa? Saboda wasu daga cikin wayannan suna biya ne duk sati so daya. Amma mu muna amfani da Selar ne a halal online business, domin da zaran ka sai da kayanka a daidai wannan lokacin da daddare nan, kafin asuba sun tura ma kuɗinka zuwa ba direct zuwa bankin ka ba. I think in za ku nuna, za ku tuna cewa 18.5 million din da na yi making a wannan shekarar, 15.6 da Selar ne making na shi. Saboda ni na fi so na sai da a biya ni lada na, na gama na. That's how this business is. So baka buƙatan wani wallet, ta bankin da kake amfani da shi, ta nan ne za a dinga tura ma. To zuwa wannan lokacin mun kusa zuwa ƙarshen wannan ajin. Za ka iya cewa, "Suleiman Ibrahim, na fahimci wannan kasuwanci kuma na gane ina so ne. Ta yaya zan fara halal online business?" Domin fara halal online business, you need three things. Very simple. Sannan kuma God, the glory be to God, you have two things. Abin da ya rage ma shine abu daya. Me kake bukata? Kana bukatar wayar hannu, kana da ita. Na biyu, kana bukatar data, kana da shi, sai kake kallon Suleiman a wannan lokacin. Me kake bukata na uku? Shine kana bukatar Maestro Affiliate Program. Shin menene Maestro Affiliate Program? Wani program ne wanda aka yi shi domin dukkan wanda yake so ya fara halal online business ya mallake shi, domin wannan Maestro Affiliate Program din, MEP, shine zai koya ma dukkan abin da kake so ka sani game da wannan kasuwancin. Amma me MEP din nan ya kunsa? Kaɗan daga cikin MEP abin da ya kunsa shine akwai abin da muke kiran shi da mindset mastery. Wato da yawa mutane suna so su fara online business amma ba su fahimci mindset ba. Za a koya ma mindset mastery, sannan za a baka introduction, ƙarin bayani akan shi wannan gundarin kasuwanci. Saboda wannan introduction, gundarin wannan kasuwancin da harshen da kake so. Turanci ne zaba, Hausa ne zaba, amma a nan magana Hausa muke, so komai da Hausa za a koya ma. Sannan sai a duba a gani cewa bayan an fara koya ma, shin wani kaya ya kamata a ce kai ka saida? Maybe kai shekarunka sun kai 40 da wani abu, maybe ke shekarunki 30 da wani abu, maybe 20 da wani abu, maybe kai 18, 15 ko wani abu. Sai a ga wanda kaya ya kamata a ce ka saida wanda zai zamanto cewa daidai da kai kuma ka fi samun customers, komai da komai cikin sauki. Za mu koya ma wannan. Sannan za a koya ma wannan process za ka bi kai making sales, kai building audience. Sannan lastly, kafin a zo ƙarshe, za a koya ma WhatsApp marketing. Ina daga cikin mutanen da I think in kuna bi na a TikTok za ku cewa har dragging ɗina an zo an yi daga baya, sai da na zo na clarify sannan kuma aka yadda. Na ce idan ka san da cewa kana amfani da WhatsApp, sannan a shekara WhatsApp ɗinka zai bai iya baka riba 1 million naira, then you are, I can't call you, I can't abuse anyone, then baka ma san me amfanin WhatsApp ba. Me yasa na faɗa haka? Shin ko ka san da cewa akwai waɗanda suna da WhatsApp da Facebook da TikTok da Instagram da komai a wayansu, amma wani ga cewa daga WhatsApp sai Facebook ya fi hawa, wani kuma daga WhatsApp sai Instagram? Amma dai dole dai no matter abin da mutum yake hawa, kullum yana hawa WhatsApp, domin WhatsApp ne kaɗai babu wanda ka ja ce ma ni wannan barin ba na son hawa Facebook saboda 'yan siyasa ko masu zagi sun yawa, ni ba na hawa TikTok, yara marasa kunya, ƙananan yaro, ni ba na son Instagram, 'yan ƙarya, ko Snapchat ni. Amma ka taɓa jin wani ya kalle ka ya ce ni ba na yin WhatsApp? Ƙarya ne. Saboda babu WhatsApp ne kaɗai babu sarki, babu bawa, babu professor, babu gwamna, ba talaka, ba mai kuɗi, kowa yana yin shi. Majority mutane ma yanzu a gurin aikin ku akwai WhatsApp group naku, kamfanin ku kuna da WhatsApp group naku, department ɗinku kuna da WhatsApp group naku, duk abin da za a tura kai in family ku irin mu ne kuna da yawa, kuna da WhatsApp group naku. To don me yasa kai baka yi lissafin? Saboda ai in dai ya zamanto cewa kowa yana yin WhatsApp, then officially WhatsApp zai iya zama kasuwa. Me kasuwa? Inda mutane suke taruwa, inda mutane za su ga abin da kake saidawa. To me yasa aka cewa yanzu kowa yana sa abubuwan da yake saidawa a status? Sai dai da yawan ku ba ku san yadda ake posting a status ba. Ba ma kallon status mai igiyar shanya. In kana cikin ko kina cikin masu posting haka, ku daina haka. Ana posting status ne, ba wannan bane ma abin. So idan kana da WhatsApp baka making 1 million a shekara, ya miye wani ma 1 million? Haba, a cikin wata 3 wallahi da za baka making 1 million a cikin wata 3 ko wata 4, wallahi baka ma san me aka dosa ba. Saboda yanzu bara in baku misali da abokanka ko abokanki. Me yasa da aka cewa akwai dan uwanka ko abokinka wanda yana sai da ko shaddoji ko hula ko takalmi ko mota ko kaza a WhatsApp, amma kai ka san wannan kayan ba nashi bane? Amma idan ka ce mai da aka siya, ka je ka siya, aka siya, za a bashi wani la'ada. Tunanin ka me? Affiliate marketing yayi. Ƙawarki tana sai da kayan kicin, menene a baya, menene akwatin, menene kayan haɗa lefe, amma ba ta da wannan shagon. Amma in kin siya wannan jakar za a kawo miki. Me ta yi? Ta yi affiliate marketing. That's the simplicity of nuna ma cewa shi fa wannan abubuwan da ake na affiliate marketing na halal online business abu ne wanda ana yi da kai baka sani ba, and it's a simple business.
So za mu koya ma WhatsApp marketing tun daga yadda za ka yi WhatsApp webinar, WhatsApp broadcast, sannan kuma menene WhatsApp advert baki ɗaya. Domin ya zama cewa customer kawai sai dai ya dinga biyo ka WhatsApp yana ma magana da buƙatar siyan kayan da kake saidawa. Akwai abin da muke ce mai WhatsApp catalog. Customer ɗinka idan ya biyo ka daga advert ɗinka, kawai zai ga abin da kake saidawa, zai danna, zai ce ma gashi na siya abu kaza. Very simple gabaki ɗaya wani abubuwa. Sannan za mu zo mu koya ma Facebook advert, Instagram advert, TikTok advert. Shin ka taɓa tambayan kanka me yasa a online baka following mutum baya following naka, amma a kowane lokaci shi idan ya posting kansa, hotonsa, kamfaninsa, kayan da yake saidawa kana gani? Kawai zai tashi ya ce, "Facebook, ga 2,000, ina so yanzu mutum 5,000 ko 10,000 su ga wannan tallan kayan nawa, kuma 'yan Kano, daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci." Me yasa? Me yasa zai haka? Saboda menene? Saboda yana so ya zamanto cewa shi saboda me yasa zai haka? Saboda yana so kwastomomi su ga abin da yake saidawa. And that's simplicity about business. Dukkan abin da zaka yi a kasuwanci kana buƙatan advert, musamman a wannan zamanin da ake ciki na digital era. Okay? So kawai zaka tashi ka zo ka ɗauka ka ba da talla. Sannan kuma wannan abin da zamu koya ma na Facebook advert, Instagram advert, zaka iya amfani da shi domin tallata kasuwancinka, sana'arka ko kuma dukkan wani kamfaninka da kake. Saboda wannan skills ne mai zaman kanshi baki ɗaya. Wanda ko yanzu akwai ɗalibanmu wanda muka koya ma wayannan advert ɗin, mun haɗa su da menene, kamfanonuwa na real estate suna musu advert. Saboda kamfani bai da lokacin da zai tsaya ya ce, ni yanzu zaka tambaye ni abin da zaka koya guda uku, zan faɗa ma, daga affiliate marketing sai social media advert. 'Yan siyasa ma suna biyan advert, an kuma ana closing advert deals ne in millions of naira. Kamfanin estate zai ce ma do shi zai ɗauke ka aiki, ga budget ɗin da yake so yanzu ka mai, ka bashi budget ɗinka, sannan ga payment ɗinka. Akwai wanda a shekara yanzu suna biyan advert na miliyan nawa. So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da Maestro Affiliate Program zai koya ma, wanda darajar shi ta kai ₦200,000 abin da za a koya ma. Amma me na faɗa, wannan gaba ɗaya wannan ajin nashi namu ana yin shi ne na halal online business domin mutanenmu na arewa su amfana. Kuma wannan abin da nake koya ma abu ne wanda ni ba wai a ce ni na wuce a ce wai ni jiyau ne ko ganau. A haba. Ba zan ce ba zan kira kaina gwani ba, amma dai mun goge a wannan kasuwanci domin mun koyar da mutane kuma sun amfana kuma suna amfana a cikin wannan kasuwancin. Kuma ba wai iya ni ba, wannan shine da ɗalibai na suke mun godiya bisa ƙoƙari da jajircewa da nake a kansu. Wannan Ashir ne. Ashir ba wai ya yi making ₦50,000 ko 100,000 ba ne, ya yi making 4 million naira a cikin wannan kasuwanci. "Thank you map, tabbas wannan map ɗin ya canza rayuwa ta fiye da yadda nake ban zata ba, kaza kaza, na yi making 4 million naira." Ga su Aliyu Ibrahim, ga su Baba Gana, ga su Ismail Idris da sauransu baki ɗaya. Ni ina da wani abu ɗaya, duk lokacin da muka samu kanmu a wani guri, kamar da na faɗa muku, muna tabbatar da cewa mun ba da contribution namu. Me ya contribution namu? Shine abin da muka iya wasu ba su iya ba. Na san da cewa nan da wasu 'yan shekaru ba zan taɓa zama a matashi ba, girma zai zo. But amma before a wuce digital era, ya zamanto cewa na yi contributing a lot to the youth development da kuma dukkan wanda yake so ya taimaki kansa baki ɗaya. Hakan ta sa ko da ina CDS president na financial inclusion lokacin yana service, mun yi organizing, mun ba da gift, mun yi kaza, mun je makarantu duka da sauransu baki ɗaya. Kuma dukkan wa'innan abubuwan da nake ba sa taɓa hana ni sana'a na, zuwa office ɗina, kula da kamfani na da kuma yin harkokin siyasa na baki ɗaya. Okay, so da me da me kake buƙata? Kana buƙatar wayar hannu da data da kuma MEP. Amma nawa ne wannan MEP ɗin? MEP ɗin nan, kamar yadda na faɗa, darajar abin da za a koya ma ya kai ₦200,000, amma bai kai ₦100,000 ba yanda ran baka shi, bai kai 70,000 ba, bai kai ₦50,000 ba. Kai na baka MEP akan ₦40,000 kacal. Amma me na ce? Zan ba da kyauta zuwa ga mutum 10. Okay, so amma kafin mu zo bonus ɗinmu a wannan tenuwar da muke ciki ta me zan ce, ta gwagwarmayar fuel subsidy, ko ai ba sai na faɗi suna ba, wannan irin abu za ka dinga yi, za ka iya farawa da ₦40,000 ko kuma 20,000, ka dinga samun aƙalla ₦100,000 duk sati. Idan muka zo muka yi lissafin cewa let's say mu fara Napep, Napep yanzu is close to 3.8 million, ta kusa hawa 4 million. Ba sani ma ko ta hau, because the last time I bought, I think ya kai now, ah, that's close to 3.7. Yanzu na san ya kusa kulle ko ya kulle ma. So idan ka so ka ce za ka yi Uber ma ko Bolt, shi ma still kana buƙatar mota da maintenance da fueling. The thing is not surprising. And how much can you be able to keep in ka cire fueling da kuma me ake cewa, da kuma irin maintenance na mota? So let's take the common thing, shine POS. I'm not abusing POS people because I'm beneficiary of POS things. Let's assume POS. Amma domin fara POS kana buƙatar terminal machine, kana buƙatar, in ba kama shago ba, umbrella, sai abubuwan da yawa, sannan kana buƙatar capital. So just take your time ka gane cewa a halin da ake ciki fa yanzu a ƙasar nan, it's not about how hard you work. No, nah, it's how smart you work. Because the harder, if the hard working ne, akwai wanda da yanzu sun jima da zama billionaires, but it's about how smart you are. So don't go and be exhausting your energy and iliminka akan abin da it can't sustain you. Try to learn something new wanda zai taimake ka. Alkawari na anan zuwa ga mutum 10 nan. Wayannan mutane 10 ba za su biya ₦100,000 ba ko 100,000 ko 50,000, ba za su biya ₦40,000 ba. Dan ba su dama fara wannan kasuwanci ne ba wai akan kuɗi ₦40,000 ba ko 20,000. Na ba su dama fara wannan kasuwancin ne akan kuɗi ₦15,000 kacal. Ni dai na iya nawa kuma na muku bayani, na nuna dukkan wanda yake buƙatar fara wannan kasuwancin, wajibi ne dole sai ka je ka mallaki wannan MEP ɗin, domin idan ka mallake shi ne za a ma komai da komai akan wannan kasuwancin. Na farko, dukkan wanda ya mallaki wannan MEP ɗin akan ₦15,000, na farko za a ƙara mai cikakken bayani akan wannan kasuwancin da harshen Hausa. Za a buɗe ma accountinka da sunanka da email address. Za a ɗau wa'innan kayayyakin da zaka sai da a ɗauka a baka. Sannan an san da cewa baka san yadda zaka sai da su ba, za a koya ma hanyoyin da zaka dinga bi kana sai da su baki ɗaya. Sannan kuma za a zo a sa ka ajin ɗalibai na wa'inda suka yi rijista domin ka dinga ganin yanda kowa da kowa yake. Sannan a kowane lokaci idan akwai abin da baka gane ba, baka fahimta ba, za ka yi magana domin a fahimtar da kai baki ɗaya. Wannan kenan. Sannan bayan abin da na faɗa, wa'innan mutane 10, wannan shine abin da kuɗin abin da mutum zai biya, ₦15,000 domin fara wannan kasuwanci. Su kuma wa'innan mutane 10, ni Suleiman Ibrahim zan ɗauke su, zan ba su mentorship kamar yadda na ba wa sauran ɗalibai na suke samun kuɗi a wannan kasuwancin. Zan ba ku free mentorship da guidance na farko kenan. Sannan zan baka template ɗin yadda nake making akalla 1 million duk wata ta hanyar amfani da wannan kasuwancin. Sannan zan taimake ka idan kana da wani skills ko wani business, kai converting nashi into digital entrepreneurship business. Sannan zan koya ma wancan WhatsApp marketing ɗin yadda za ka yi amfani da shi. Sannan akwai abin da nake kiran shi da audio gifts. In dai har ka yi rijistan fara wannan kasuwancin na baka shi ka saurara, to ni dai a iya sani na, duk lalacewa za ka iya making ₦30,000 ko kuma ₦20,000 duk sati. Za ka iya making ₦30,000 ko kuma ₦50,000 duk sati a lalace kenan. Wannan shi ne. Sannan wayannan mutane 10, wanda ya san da cewa yana shirya fara wannan kasuwancin zai tura min sunansa da email address ko ya reply wannan saƙon da cewa "I'm ready", cewa ka shirya farawa. Idan ka gaya min ka shirya farawa, sai ka tura kuɗinka zuwa ɗaya daga cikin wannan accountin, ko wannan Moniepoint ko Opay, duka nawa ne, za ka iya turawa. Sannan kuma za ka tura min receipt kai tsaye, za a ma rijista ka fara wannan kasuwancin. Kamar yadda na faɗa, wanda ya shirya farawa zai ce min na shirya farawa ne ko "I'm ready". Kawai ka tura sunanka da email address da payment receipt ɗinka a ma rijista. Wannan kasuwanci ne wanda ko mutum ɗaya ne ya biya a daidai wannan lokacin zai fara kasuwancinsa. So ba a buƙatan a ce wai dole sai mutum 10 sun cika ko sai mutum, a'a. Kana biya za a ma rijista, za ka fara kai tsaye a daidai wannan lokacin. Bayan abin da na faɗa, wanda ya rijista za a buɗe mai accountinsa da sunansa da email address, a baka kayan da zaka saida, a koya ma yanda zaka saida, a saka ajin ɗalibai na wayanda suka yi rijistan farawa, sannan a koya ma komai da komai. Sannan you have access to me, free mentorship da guidance a kowane lokaci. Wannan kenan. Duk abin da nake ina yin shi based on transparency da accountability. Kuma idan ka biya kuɗi, ka tura kuɗinka zuwa wannan accountin, ba wai za a ajiye kuɗin ba ne account ɗina, za a ma rijista ne da sunanka da email address wanda za a tura ma saƙo irin wannan: "Congratulations, hey wani, ka yi rijista kaza kaza." Kamar da kuke gani, na yi making 15.7 million naira da Selar ne. So za a buɗe ma wannan Selar ɗin, za a tura ma saƙo ta email ɗinka, za ka yi receiving ka fara wannan kasuwancin kai tsaye yanzu. Sannan mutum 10 kaɗai idan suka cika, mun riga da mun kulle. Sannan kuma ba fa wai wajibi ba ne dole sai ka tura min kuɗinka. Zan tura link ɗin yanda ake rijista da bidiyo ɗin a cikin group. Za ka iya zuwa in kana so ka rijista da kanka. So da duk abin da dan yi, ina so na yi shi very transparency da accountability. Akwai wa'inda saboda abubuwan da aka taɓa yaudaran sa a online ba sa iya tura kuɗi a online ko da me za su siya a online. So zan tura wannan link ɗin a cikin group, ka je ka danna, ka sa sunanka da email address, ka biya Selar kuɗi, su tura ma saƙo irin wancan da na faɗa da na nuna. Da an tura ma wannan saƙon, kana dannawa za ka shiga ajin ɗalibai wanda suka rijista. Komai da komai yana can.
Wannan kenan. Da su wayanda ba za su tura kuɗin su a musu rijista ba, zan ajiye link still yanzu muna ƙarasa ajin nan a cikin wannan group ɗin. So kaga you have two choice. In kana so za ka iya tura kuɗin ga 15,000 na ma rijista da kaina da sunanka da email address. Idan kana so, zan ajiye link ɗin da ake rijista a cikin. Amfanin shi na ma rijista da kaina ba wani abu ne, da abu ɗaya ne. Wasu suna iya zuwa gurin rijista su je su sa wrong email ko kuma su spelling error na email. Idan kai spelling error na email, kai baka da hanyar da zaka wa su kamfani Halal Online Business korafi su gyara ma. Ni kuma ko da nan sama wrong email ne, kai ka ba da wrong email, daga baya ka ce kai kana so ka canza email, zan ce musu to a wannan na mai rijista kaza lokaci kaza, a canza mai email. To Suleiman kaza kaza kaza, an gyara da zai. Amma in dai ka san zaka tsaya ka sa komai respectively, ka yi shi da kyau, zan ajiye link din ka je kai. Amma mutum 10 kaɗai wanda ya shirya farawa zai tura sunansa da email address da payment receipt ɗinsa. Sannan wannan number da na ajiye na Opay, you can call me for business call. Ina koyar da abubuwa da dama tun daga stock market, AI automations, digital entrepreneurship. Sannan ina ba da premium mentorship. Amma premium mentorship is not about 15,000 ba, it's about 100,000, 200,000 nake ba da premium mentorship. So you can call me for any business only. Amma a wannan class din namu, inda mutum zai dinga samun 100,000 zuwa 200,000 duk sati, kana buƙatan ka yi rajista akan ₦15,000, ka tura da cewa na shirya farawa yanzu, ka tura sunanka da email address, sai a ma rajista ka fara yanzu. Kafin mu nisa, ina ji ku ƙara ganin yanda ɗalibai na, ba wai bashi ɗaya bane ko mutum ɗaya ba ko mutum biyar ko 10, da dama suna samun kuɗi a ciki, sannan suna dawowa suna mun godiya a cikin wannan kasuwanci. Akwai Umar. Umar ya ce, "Na gode Digital Big Khalil, na saura na samu ₦300,000 ta hanyar wannan kasuwancin bayan na mallaki Maestro Affiliate Program. Na gode sosai duba da jajircewa da kai a kai na gurin fahimtar da ni wannan kasuwancin." Akwai abin da nake so ne magana da statement ɗin da Umar ya, saboda na san yadda muka yi gwagwarmaya da shi gurin ya fahimci wannan kasuwancin. Da daman ku wasu kun taɓa yin wani kasuwanci ko kun taɓa yin wani abu na online, amma ba ku taɓa succeeding ba. Shin ko kun san me yasa? Saboda wanda yake koya muku, ba zan ce bai iya koya ba ko bai iya ba, a'a, akwai bambancin iyawa da kuma iya koyarwa. Akwai wanda ga cewa shi ya iya yi yana samun kuɗi, amma idan ka ce ya koya ma ba zai iya ba. Me yasa? Saboda ba zai iya ma bayanin da kai zaka gane ba. Me bayani? Saboda fahimtar ka da fahimtar ta da fahimta na ba ɗaya bane. Yanzu kai abin da ka gani ka gane yanzu, wani sai ya ƙara kallon wannan class ɗin sau biyu sannan zai gane. Saboda me yasa? Saboda shi iya haka Allah ya girman ƙwaƙwalwarsa, sannan ko kuma iya haka ƙwaƙwalwarsa take da exposure. So idan mutum baka samu wanda zai tsaya ya jajirce da kai akan kasuwanci na online ba, wanda a kowane so da dama zaka fara abun online, daga baya sai a wurgar da kai. It doesn't work. But amma we have a community wanda akwai officials wanda duka ma'aikatan mu ne, duk abin da baka gane ba za a koyar da kai, za a fahimtar da kai baki ɗaya. Sannan duk sati muna session, za a kira ka a ce wane, ka yi rijistan fara wannan kasuwancin, wannan satin nawa ka samu? Za ka ce ai ban samu kaza ba, na samu kaza. To me yasa baka samu kaza? Me kai improving? Bai kamata a ce har yanzu kana wannan kasuwancin ba kana samun 100,000 duk sati. A'a, ka tafi 200,000 ko wani abu. Scaling up. Duka muna koyar da irin wayannan training ɗin gabaki ɗaya. So wannan shine yadda muka yi da Umar. Umar alhamdulillah ya making 300,000. Ga Shamsu. Shamsu dan, what's this town? Wallahi na iya Minjibir Park. To before mun ji, God bless, Gezawa. Shamsu dan Gezawa ne. So he was like, ni ina ƙauye, ni yanzu in na fara online. Na ce kaga, shin me yasa kake ganin abubuwan tallan mutane ba su san ka ba, ka san su ba? Ya ce, na ce that's online for you. So online ba ruwan shi da wai kai kana da digiri, ba ka da digiri, kana birni ko kana ƙauye, kana Najeriya ko baka, daga duk inda kake za ka yi wannan kasuwanci, kuma za a dinga biyan ka zuwa accountin da kake so. Haka muka yi da Shamsu. Shamsu ya samu 290,000. Gashi nan yana godiya kaza kaza bisa wannan kaza. Ce to Allah ya taimaka. Akwai wasu Abdullahi, gashi nan ya samu 120,000. Akwai Hafsa, ita ma ta samu 50,000. Sannan kamar yadda na faɗa, iya ƙoƙarinka, iya mai da hankalinka, iya irin kuɗin da zaka dinga samu a ciki. Ga su Sadiya, su Salma, su Isa Ahmad, su Hassan Abdullahi, su Zahraddeen, su Abdulmajid Makama Ado, kaga masu rawani. So duka irin wa'innan abubuwan, iya ƙoƙarinka, iya mai da hankalinka, iya irin kuɗin da zaka samu. Nawa kawai zan koya ma ne, zan buɗe ma, zan nuna ma abin da baka gane ba, za ka yi magana, za a fahimtar da kai. Amma mutum 10 kaɗai. Me yasa nake ɗaukar mutum 10? Saboda na san harkokin da nake na da abubuwan da nake based on abin da kasancewa kai promise za ka tsaya ka Nuna wa mutum, kai mentoring nashi, kai guide nashi shine idan mutum 10 nan suka cika su, gaskiya duk wanda zai rijista sai dai biya ₦50,000 zuwa 40,000 domin farawa. Amma wayannan mutum 10 za su biya 15,000 ne kacal domin fara wannan kasuwancin. Sannan group ɗin MEP ba ku bane sababbi, saboda mutum 1,000 ne a groups ɗin, saboda mutum 1,000. This is to show you how level of. Sannan duka wannan groups ɗin duka wani 2022, wani 2025 ka creating nashi, ba 2026 ba. Sama da ɗalibai nawa? Wannan shine tsarinmu a wannan kasuwancin. Kuma muna da ma'aikata, staff, wanda dukkan abin da baka gane ba, at any moment za ka yi magana domin na fahimtar da kai. Sannan ko wannan channel ɗin nawa over 9.7 subscribers ne, wanda kawai suna jira na zo irin wannan class su zo su kalla, suna jira in zo in kawo wani abu su zo su kalla. 9.7 subscribers, you can check, 9.7 subscribers. So this is to show you that duk wani maganan building trust a wannan kasuwancin an riga da an gama yi. So a daidai wannan lokacin ka yi tunani, dukkan wanda ya san da cewa ya tsinci kanshi musamman a irin wannan ƙasa da muke ciki, abin da ya kamata ka mai da hankali shine ba ƙorafi da complain ba. Ka mai da hankali akan abubuwan da za su taimake ka domin samun sauƙin rayuwa, ci gaban rayuwa da sauransu baki ɗaya. Kada ya zamanto cewa ka ga wani dama da za ka samu ya taimaki rayuwarka amma kai ta tsaya tunani. Domin a wannan ajin namu na tabbata duk wani clarification game da wai wani magana a ce online an wa mutum kaza, an gudu mai da kaza, babu shi. Ko ka yi rijista ka tura kuɗi amma rijista, ko ka je ka rijista da kanka, duka ɗaya ne. Amma mutum 10 kaɗai za a ɗauka. That's the only thing. Sannan ko mutum ɗaya ne ya rijista yanzu nan, kana rijista da ka fara wannan kasuwancin kai tsaye. So wanda ya san da cewa yana son zama ɗaya daga cikin mutum 10 nan, za ka tura min cewa na shirya farawa, I'm ready. Ka tura sunanka da email address, sai ka biya ₦15,000 ɗinka kaɗai amma rijista. Sannan na faɗa, idan ka biya wannan kuɗin, babu wani kuɗi kuma da za ka ƙara biya. Ba bane wanda za a zo a ce a ai yanzu ka fara sai ka ƙara biyan 10,000 ƙara. A'a, that's lifetime, lifetime. Ba wanda zai ƙara tambayan ka ko sisi. Ka gama biyan kuɗinka, ka gama biyan komai. Abin da ya rage sai dai kai ma ka dinga samun kuɗi a cikin wannan kasuwancin. So ina taya ka, taya ki murnar fara wannan kasuwancin. Kai ƙoƙarin zama ɗaya daga cikin mutum 10 nan da aka ba mu damar fara wannan kasuwancin. Ka tura sunanka da email address. Duk wanda ya kalla wannan ajin, ya kalli saurari wannan saƙon har zuwa wannan lokacin, kana da damar zama ɗaya daga cikin wannan ɗaliban namu. Za ka yi mun magana ta number da nake tura saƙo yanzu a WhatsApp group. Za ka tura na shirya farawa, ko ka tura min sunanka da email address, ko kuma kai making payment kawai ka kira ni. I will see your call and I will respond to you. Guys, I wish you all the best. Ina taya ka murnar fara wannan kasuwancin. Sai mun haɗu da kai a ajin ɗalibai na wa'inda suka yi rijistan fara. Idan baka yi rijista ba, bye bye, this is the last time you'll see me. Fatan alkhairi.